Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 1 ga watan 2 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da kawo muku shirin nan mai taken Hankali Shine Gani, kashi na 96. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aƙida ta shine Alƙur'ani. Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addinin Musulunci daga bayyanar Annabi har zuwa tashin alƙiyama. Amma duk sauran littattafai irin su Bukhari da Muslim da Muwaɗɗa da Turmuzi da littattafan ɓangaren Ahlus Sunna da na Shi'a da na ɗariƙa da Izala da kowane ƙungiya ka tuno, ba ruwan Annabi Muhammad da wannan littafin, balle ma ya addini da shi. So amma akwai maganar da ake ta ɗauka hankalin jahilai, sai a ce ai waɗannan hadisan suna fassara ayoyi ne. Idan ka zo ɓangaren Ahlus Sunna haka za su gaya maka. Da ɗariƙa da Ahlus Sunna, wato in muka ce Ahlus Sunna, su ma 'yan ɗariƙa Ahlus Sunna ne, su ma 'yan Izala Ahlus Sunna ne, amma Shi'a shine su part ɗinsu daban, ba su yadda su Ahlus Sunna ba ne. To da ɓangaren Ahlus Sunna da ɓangaren Shi'a da ɓangaren kowace ƙungiya suna da littattafai na hadisi da suke jingina su ga manzon Allah. Kuma in ka diba cikin hadisan, ba abun da zaka gani sai cin mutuncin shi manzon Allah ɗin. Shi kuma a addinin Musulunci, Annabi Muhammad idan aka cire shi to addini ya tashi, babu addini. Don Allah ce, "Qul in kuntum"
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Ya isa. Allah ce in dai kuna so na, in ji Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, Annabi ya ce in dai kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, sai kun bi ni ne sannan yuhibbukumullahu, Allah ya so ku. Kenan aya tana nuna mana karara. Ka san akwai mara kunyar da ka zo ka ce ba ruwanka da hadisan nan kaf, sai ka je na cewa to ai wannan bai son manzon Allah. To shi kuma a ka'ida babu hanyar da zaka so manzon Allah sai ka biyo ta Ƙur'ani, domin a cikin Ƙur'ani ka san sunan annabi. Kuma gashi a cikin hadisan nan ƙarara, in ka duba a cikin Muslim, mun kawo wannan hadisi, wato Muslim juzul awwal hadisi na 203, an Anasin anna rajulan qala ya Rasulallah aina abi? Qala fin nari. Falamma qaffa da'ahu fa qala inna abi wa abaka fin nari. A cikin wannan hadisin ne aka ce baban Annabi dan wuta ne. To yau hadisin da muke tafe da shi sabo shine wanda aka ce ita ma innar tashi bata tsira ba a hadisi, ita ma yar wutar ce. A cikin Muslim juz'ul awwal hadisi na 976, wanda aka ce an Abi Hurairah qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istazantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li. Wai Annabi ya ce na yi na yi in roƙawa mahaifiyata gafara, Allah bai bani izini ba. To kaga wannan ƙaryata Qur'ani ne da cin mutuncin manzon Allah, domin Qur'ani ya gaya mana Annabi ya kawo annabci yana matsayin maraya, alam yajidka yatima.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ashe Annabi ya kawo Qur'ani a lokacin yana maraya, an bashi annabci yana maraya. Iyayensa ba a aiko kuma wani annabi da suka karyata ba, domin a tsakankanin tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad an samu tsakani babu manzo. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم على فترة من الرسل.
Ya isa. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusuli. Kenan ashe Annabi Muhammad ya kawo annabci ne a lokacin da babu manzanni. Annabi Isa ya wuce, Annabi Muhammad bai zo ba. Kenan iyayensa tun da sun rasu kafin a aiko shi, ba wani manzo da aka kawo musu. To waɗannan mutanen na tsakanin da ba manzanci za a yi masu azaba? Allah ce a'a, wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ce ba mu azabtar da al'umma sai in mun aiko masu manzo sun karyata. Kenan iyayen Annabi ba manzon da aka aiko masu suka karyata, amma yanzu ka bugi gaba ka ce yan wuta ne a hadisi. Da haka waɗannan hadisan muka ce kwandam ne, amma duk duniya, ɓangaren Shi'a ko ɓangaren ɗariƙa ko ɓangaren Izala, in akwai wani malami a duniya da ya isa ya ɗaga mana yatsa ya ce waɗannan hadisan ga ayoyin da suke fassarawa, to muna gayyata shi. Yahaya Masussuka ne, ka san inda nake, ga kuma lambar waya nan jikin bidiyo. Kuma manyan malaman ku na duniya suna kallo, sai dai su turo yara saboda suna tsoro a ji muryar su a duniya, girma ya faɗi, tunda ba dan Allah ake yi ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.